Ina amfani da wannan daman ina gode wa Fauziya D Suleiman. Fauziya D Suleiman ɗin nan, Allah ya ba ta aljanna. Da wayanda suke foundation ɗinsu na Allah Ubangiji ya ba su aljanna. Wallahi ina labarin na har ina jin kamar zan yi kuka saboda ko wani abin da ta yi kwanan nan. Allah ne fa yake yi, ku ji jarabawa, eh wallahi ku ji jarabawan da Allah yake jarabtar mutum. Ke kawai ki zauna wai saboda miji wai ya ce wai eh, in baki zubar da ciki ba zan sake ki, in baki kaza ba zan sake ki, saboda kawai mun mai da Allah abokin wasan mu. Kin san waye kike zubarwa cikin? Guda nawa ne suka yi family planning ciki ya zo? Baki yarda da ikon Allah ba ne wannan dan? Wallahi tana nan sai ta posting wani video. Fauziyar Suleiman ta posting wani video. Me ta je wani gida, mutumin nan yana da yara bakwai. Kuna ji na? Mutumin nan yana da yara bakwai, yara biyar makafi, yaransa biyar duka makafi, makafi. Uban na da ido, uwar tana da ido, amma Allah ya bashi yara biyar makafi. Ɗayan ɗan shi ne kaɗai yake gani, ɗayan ɗan kuma guda ɗaya shi kuma bashi da hankali ma. Ga sunan gidan da yake ciki a gidan haya, zuwa yake je ya nemo ya dawo. Gidan da suke ciki a gidan haya an kore su, an ba su kwanaki su bar gidan haya. Ba shi da shi, ba shi da yadda zai yi, ga yara ba su da lafiya. Fauziya Suleiman kukan da ta yi, wallahi ni ma kukan da na yi, kuka in kika kuka abin kawai dole ki kuka. Yana ta cewa, suna ta cewa Allah ne ya ba mu gwanin shawa. Wallahi sai kun gansu sun yarda da cewa Allah ne ya ba su, kuma yaran kuna ganin su very healthy children, suna da lafiya, ba rama, eh, ba rama, ba komai, sun yarda da Allah. Ke kuma kina ta zubar da ciki. Ya buɗe baki ya cewa ai hakan jarabawa ne daga Ubangiji, ma ta roƙon Allah da ya sa mu ci jarabawa, amma idan da wanda za su taimake mu, Allah ya sa a taimake mu, kaza kaza. Sai jiya ko shekaran jiya, ni daga Gabon ma aka tura mu bidiyon. Kawai sai gashi an tura bidiyo, an siya musu gida mai ciki da falo, mai single single guda uku, mai yawa, buhunan shinkafa, ga gawayi ya siya mata buhu 10 ta yi business, ga taliya, ga waye, an jera musu, ba gaya musu ba. An siya uban keke. Wata mata ta bashi aikin kamfani, ta bashi aiki a kamfani, inda aka bashi aikin da inda zai je, sai aka siya mishi keke saboda ya zama sauƙi. Ku ga arziki daga Ubangijin da ya isa. Ku ga Ubangijin da ya isa kenan, shine Allah ahadi samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi Ubangijin da ya isa kenan. Muna ganewa? Ana nan sai kawai aka kai su, da aka kai su ɗakin aka ki ga yara na tsalle. Baban shi dai kawai yayi haka, yayi shiru, sai dariya. Amma matan ta rungume ta, nake san za ta haɗiye Fauziya. Ta rungume ta, ta rungume ta, tana ta murna, murnan ma ba za ki ma iya gane muryan ba, tana ta murna. Eh, sai eh wallahi su ma kafin kawai sai shashafe gida, sai ta shashafe gida, sai ta shashafe. Wallahi sai kin gansu haka sun riƙa riƙe abin da Allah ya ba su. Amma daga cikin mutane akwai wanda suke cewa wani ya ce aje a yadda yaran aljanu, yaran aljanu ne. Idan wasu ne yanzu ba yarda yaran za a yi ba. Eh, na san matan da take prison, mijinta ba shi da lafiya shekara da shekaru, haka ta ɗauke shi ta je ta kai, suka yi aron adda suka kashe miji da ƙanin mijinta na wannan mutum mijin ba. Kun ji ba? Mara lafiya ma abocin karatun Alkur'ani, haka suka ɗauke shi, matarsa fa, matarsa fa, uwar yayansa fa, suka haɗa baki da ɗan uwansa, suka je suka kai, suka yi aron adda, je suka bayar, aka kashe shi. Ga can suna fama, suna nan shekara 8 ko shekara 9. Muna ganewa? To ke yanzu da kike da ciki, akwai wacce da sani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wallahi ya fi a ƙirga. Ta ce mun ita daga ƙauye ta fito, watan zai amfani da wannan ya threatening ɗinta. Ta ce ita daga ƙauye ta fito, ta ce ƙauyen da ta fito, ta ce wallahi malama ba zan so in koma ƙauyen da ba, tana kuka. Sai ya ce mata ko ki zubar da ciki ko in mai da ke ƙauyen ku in sake ki, dan ta ji tsoro kenan. Birnin da ta zo, waye ba ta birnin? Ba Allah ba ne? Ba arzikin Allah take ci ba? Shi yana da arziki da zai ciyar da ita ne? Ba shi da shi. Sai ta ce masa ita sai ce zai mai da ciki, zubar da cikin nan, na gaya miki kaza kaza. Sai ta ce mun malama ga abin da ya ce, tana kuka. Nace gwara ya mai da ke ƙauye da ki saba wa Allah, ya mai da ke ƙauye ki rabu da shi. Aka zo dai bibi ta ce masa to shikenan, in ka yanka hukuncin zaka mai da ni ƙauye, ba matsala, ka mai da ni ƙauyen, Allah Ubangiji zai mana. Ya kasa mai da ita ƙauye har yau. Kun ga tana nan, kun ga tana nan. Ɗayan na sani ya zo sai ya bata gari, ga wulakanci. Ana haifan yaro yana ganin yaro, sai Allah ya sa masa son yaro, sai ya sa sunan kawu. Tana ta kuka, ta ce mun malama ni ne zai sa sunan kawu? Na ce sa ya ji kunya, baki dai kashe shi ba, kuma ba za ki kashe ba. Yaya namiji zai threaten ɗinki da cewa yaro ya riga ya zo duniya?
Ya riga ya zo yana ciki already, ciki wata 4, wata 5, a ce ki je ki kashe yaro ko kuma ki ɗauki yarki. Yara mata, ku mai da hankalinku wallahi. Ƴaƴanmu mata, ku mai da hankalinku wallahi. Yaya namiji zai je yana da mata da yara shida, bakwai, takwas, ya auro ki kina kankanuwa, ko shekara 20 baki ba, ya je ya ajiye ki, ya ce ba za ki haihu ba sai bayan shekara 10? Ki yadda ki zauna dan kwaɗayin banza, kwaɗayi wofi. Ba wannan ne zai baki mamaki ba, Mama Hafizu. Cewa za su yi ai buɗan baki, za su ce kina so ki yanke mana jin daɗi, dan Allah ya buɗa mana, ki je ki haƙuri, aihuwan yanzu ma masifa, yara ga shaye-shaye, ga kaza kaza, ga sata. Ki zaman ki kawai abinki, saboda san duniya. Iyaye kuna gida kuna so a baku abin duniya ku ci. Ba mai tsaya mata, ba mai tsaya mata. Ba a aihuwa ka haife shi, ba a aihuwa ka haife ta, ba a yi haka kawai, sai dai a ta zubar cikin anyhow. Yau ki sha magani ki zubar da ciki. Na faɗa, na sake na faɗa, idan maza suna son family planning, akwai na maza. Ba ka son aihuwa, ka je ka yi mana. Ha! Ya je ya kashe ki, hanji ya samu matsala, koda ya samu matsala, ya ce kina mashi wari, ya kore ki gidan iyayenki. Na eh mana, ya permanent din mana, tunda haihuwan ne baya so. Wai wai wai, ka ji malam abu da yake faɗa, wai permanent ne, wai permanent. Ba sai ya permanent din ba. Oh, ke ne za a kashe ki, haka ne ko? Ke ne za a kashe ki. Yarjeje ba inda aka ce namiji ya zuba miki da ciki in baki yadda ba. Ba inda aka bashi wannan izinin ya zuba miki da ciki in baki yadda ba, inda aka bashi wannan izinin wallahi. Shi yasa mata ya kamata ku tsaya kan abin da ya shafe ku, ku san me kuke da shi, ba ku riƙa yawon siyasa da ba ku naira 500 biyar ba, kun kasa sanin aure da abin da yake cikin aure. Wannan kenan, wannan shine na cikin gida ko?